Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Sai da ya kai ta har ƙofar gida sannan ya fakin tare da miƙo mata kwalin wayar. Idanu ta zaro, ƙirjinta ya dinga bugawa. Take ta tuno da kashedin da Mujib ya yi mata. Girgiza kai ta yi alamar a'a, shi kansa ya ga tsoro a fuskarta. Cikin nutsuwa yake kallon ta ya ce, "Kina tsoron ki karɓa ne kada Mujib ya kashe ki ko?" Shiru ta yi kanta a ƙasa. Ganin bata da niyyar tanka masa ne ce, "To shikenan, nagode, ki faranta wa Mujib ɗin, ni kuma ki bata min. Zan iya jurewa Aisha insha Allah." Yadda yi maganar ba ƙaramin tausayin sa Aisha ta ji ba. Ta san ya faɗi hakan ne dan bai ji daɗin yadda ta ki karɓar wayar ba. Girgiza kai ta yi da sauri ta ce, "Dan Allah karka ce haka ya Sam'an." Kallon ta ya kuma yi kafin ya miko mata wayar. Ya ce, "Idan ba haka ba ne ina so ki karɓa." Cikin sanyin jiki ta karɓi wayar cike da fargaba. Sun jima suna hira kafin suka yi sallama. Sai da ya ga shigar ta gidan kafin ya ja motarsa ya bar wurin. Abin da ban sani ba shine tunda Sam'an ya tsaya da motarsa, Mujib shi ma ya tsayar da tasa. Dan tunda ya shigo layin ya ci karo da motar Sam'an ya gagara fitowa. Yana hango su daga tasa motar. Akan idonsa Aisha ta fito daga motar. Ransa ya kai kololuwar ɓaci, sai huci yake yi, musamman da ya ga yadda Aisha ke ɗaga wa Sam'an hannu. Sai dai bai bari Sam'an ɗin ya gan shi ba. Rai a ɓace Mujib ya danna hancin motarsa cikin gidan. A yadda yake ji idan ya shiga komai zai iya faruwa. A ɓangaren Fido, tana falo tana kallo, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka iya hango ramar da ta yi, wadda damuwa ce ta haddasa hakan. Sagir ne ya shigo falon cikin wata shadda gizna, tamkar ango, sai kamshi yake zubawa, yayi kyau sosai. Da sauri Fido ta tashi tare tambayar sa, "My dear, ina kuma za a je haka?" Wani irin wulakantaccen kallo ya jefe ta da shi kafin ya ci gaba da gyara links ɗin hannun rigarsa. "Inda kika aike ni." Babu arziki Fido ta ja bakinta ta yi gum, ta san idan ta matsa masa da tambaya yanzu zai hau dukanta kamar wata jaka. Idanu ta bi shi da su har ya fice. Ta tabbatar wannan wankan da ya ɗauka wurin wata macen zai je. Kuka ta fashe da shi, ita kam ta shiga uku ta lalace idan Sagir ya ce aure zai yi, dan ta san tata ta kare a wurinsa da wurin mahaifiyarsa. Ta window take kallon shigarsa mota har mai gadi ya buɗe masa ya fice. Kamar yadda Fido ta yi hasashe, Sagir bai zame ko ina ba sai gidan su Sajida, sannan shine zuwansa na farko gidan. Ya ga karramawa sosai. Masaukin baki aka kai shi, aka cika shi da kayan ciye-ciye. Cike da yauki Sajida ta turo ƙofar, hakan ya sa Sagir ya ƙura wa ƙofar idanu. Sajida fara ce kal, sai dai ga wanda ya san haske zai iya cewa haskenta na allura ne. Gajera ce amma ba sosai ba, tana da matsakaicin idanu. Hasken nata shine ya taimaka wurin ɓoye muninta don ba kyakkyawa ba ce gaskiya. Ta yi wa kanta ado da wasu English wears, kanta ya sha uban attachment, sai kamshi take zubawa. Dab da Sagir ta zauna yanda za su iya jiyo bugawar numfashin junansu, sai wani yauki take yi, shi kuwa baki ɗaya ta tafi da imaninsa. Cikin yauki take magana, "Sanda zuwa fa." Murmushi yayi tare da shafa sajensa ya ce, "Yauwa kyakkyawa fara a farare. Ban ɗauka zan ji Hausa ta fito daga bakinki ba, don baki yi min kama da Hausawa ba, kin fi zubi da Larabawa." Dariya ce ta ɗan ƙwace mata jin yadda yake neman zaucewa daga ganinta, wanda hakan ke tabbatar mata da cewar ta samu muhalli a zuciyarsa. Hira ya fara jinta da ita, ita kuwa cikin jan aji take ɗan bashi amsa tare da basarwa. Ba ɗauki wani lokaci ba suka sasanta kansu. Sun jima suna hira kafin Sagir ya bar gidan bayan ya jiƙa ta da mahaukatan kuɗi. Dan shi idan yana son abu idan sa rufewa yake yi sosai. Hakan ya sa baki ɗaya Sajida ta ida ruɗewa da Sagir, hatta mamanta sai ta shaida da zuwansa. Sun shaƙu sosai da Sajida, baya jin kodar na kashe mata dukkan abin da take so na kuɗi. Kafin wani lokaci ya mallaka mata dan ƙarerriyar mota. Mahaifiyarta da kanta ta iske Hajiya akan zancen auren su. Babu ɓata lokaci Hajiya ta yi na'am. Magabatan Sagir suka zo gidan su Sajida neman aurenta tare da saka rana watanni 2 masu zuwa. Wayyo farin ciki tamkar zai kashe Sajida, za ta mallaki Sagir dan ta san daga ranar da ya aure ta ta tashi daga Sajida ta koma Miloniya. Har saura sati 2 Sagir bai sanarwa da Fido ba, kamar yadda samsam bata gabansa, ya gama cin moriyar ganga yayar da sauran. Wani lokaci haka Fido za ta shige cikin ɗaki ta yi kukanta har sai ta haɗa kayanta za ta bar gidan. Sai ta tuna idan ta bar gidan kuma ta koma ina? Gaskiya bata shirya barin gidan Sagir ba, tunda har yanzu bata ci ribar zaman abin da ya kawo ta ba. Za ta ci gaba da haƙuri kafin lokacin da za ta ja kasanta yayi, dan yanzu tana ji ba za ta iya rabuwa da shi ba sai ta sama wa kanta abin duniya a gidansa. Ta matsu sosai Zuwaira ta shigo Katsina domin ita kaɗai ce za ta ba ta shawarar mafita. Aisha.
Aisha ko tana shiga falo ta zube, babu kowa a falon. Fiddo da kwalin wayar ta yi, ta soma jujjuyawa tana jinjina girman wayar. A hankali ta fito da wayar tana kare mata kallo. Wata 'yar takarda ce ta faɗo, da sauri ta buɗe takardar ta soma karantawa. "I love you, I love you." Limshe idanunta ta yi tare da murmushi, ta ɗora wayar akan takardar tana sauke numfashi. Ƙaunar Sam'an tana kuma ratsa dukkan wata jini da jijiya na jikinta. A hankali ta furta, "I love you too." Ta faɗa tare da ware idanuwanta. Karab suka haɗa idanu da Mujib, wanda samsam bata san da shigowarsa ba. Wani irin kallo yake yi mata don sarai dukkan abin da ta faɗa a kunnensa. Lokaci kankani idanunsa suka kaɗa suka yi jajir don zafin da zuciyarsa ke yi masa. Cikin matsanancin tashin hankali ta tashi tsaye tare da sakin wayar a ƙasa tana ja da baya. Baki ɗan ilahirin jikinta rawa ya soma yi. Hannu da ta saka tare da rufe bakinta da take ji kamar ta kurma ihu don mugun tsoron kallon da Mujib ke jifanta da shi take yi. Ga ƙirjinta da ke bugawa da ƙarfin gaske. Yau kam ta shiga uku. Me Mujib zai yi mata bayan karya masa doka da ta yi? Daga hannu Mujib ya yi kamar zai kai mata duka, amma ya gaza. Dan ji ya yi ba zai iya dukanta ba kamar yadda ya saba a duk lokacin da ta yi masa laifi. Zuciyarsa sai ta farfasa take yi. Abin da ya ji tana faɗa ne ya dinga dawo masa a kunne. Sauke hannunsa ya yi tare da rintse idanuwansa, lokaci guda ya ware su a kanta. Aisha ta lafe a jikin bango tare da rintse idanuwanta tana jiran saukar hukuncin da ya Mujib zai yi mata. Ta san yau kashe ta ne kawai ba zai yi ba. Dukawa yayi ya ɗauki wayar ya mayar da ita a cikin kwalinta ya ajiye akan center table. Cikin sanyin jiki ya wuce, bai kuma bi ta kanta ba. Aisha kam sai raba idanu take yi tana jiran abin da zai kuma faruwa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da dafe kirjinta, duk da dai ta san Mujib ba zai ƙyale ta ba sai ya hukunta ta ɗin kamar yadda ya faɗa, saboda shi mutum ne fusatacce gashi da zafi. Da ƙyar ta ja kafa ta koma ɓangaren ta ta kwanta a kan gado. Ta yi lamo tana sauke wani wahalallen numfashi. Haka kawai ita ma ta ji jikinta ya yi mata sanyi kalau. Da ƙyar ta iya tashi ta ɗora musu girkin dare, amma duk da haka a tsorace take. Ta san da wuya Mujib ya ƙyale ta. Tunda ya shiga bedroom ɗinsa ɗakin ya soma juya masa. Da ƙyar ya iya ajiye briefcase ɗinsa ya yi saurin dafe ɓangaren zuciyarsa da yake ji ta soma barazanar tarwatsewa. A hankali ya kwanta tare da limshe idanunsa. Mujib, ka fara takurawa yarinyar nan Aisha fa. Me yasa haka? Me yasa dole kake son raba ta da Sam'an ne? Me yasa kake jin ɗaci a ranka idan ka ganta da Sam'an? Matukar kana ƙoƙarin kwatanta adalci a matsayinka na babban yaya, kawai ka ƙyale Aisha da wanda take so. Idan kuma ba haka ba, to hakan yana nufin kai ne kake son ta, shi yasa baka ƙaunar wani namiji ya raɓe ta. Da sauri ya ware idanunsa tare da girgiza kai, yayi saurin tashi zaune sakamakon saƙon da zuciyarsa ke karanto masa. "No, impossible," ya faɗa a fili yana girgiza kansa don ya tabbatarwa da zuciyarsa hakan. Ya sake faɗin, "Me zan yi ma da ita? Sam ita ba ajina bace," ya sake faɗa a fili yana yamutsa fuska. Ƙoƙari yake ya ƙaryata saƙon zuciyarsa yayin da zuciyar tasa ke tirsasa shi akan yarda da abin da ta bujiro masa. Wasu tambayoyin tuhuma masu ɗaure kai ya shiga jero wa kansa. Me yasa yake jin Aisha har a ransa ne a yanzu? Me yasa wani lokacin idan ya kaɗaita yake dinga yaban halayenta masu kyawu a zuciyarta? Anya kuwa zai yarda da abin da zuciyarsa ke faɗa masa? Cije leɓe yayi tare da miƙewa tsaye yana kai komo a ɗakin shi shi kaɗai. Haka kawai yake sake jin ɓacin rai idan ya tuno shigowarsa falon ɗazu a lokacin da Aisha ke furtawa Sam'an kalmar su. Tsaki ya koma ja a karo na ba adadi dan gaba ɗaya haushin kansa yake ji a yanzu. A ranar haka ya dinga sintiri shi shi kaɗai a ɗakin har dare ya raba bai iya kwanciya ba. Ya nemi baccin gaba ɗaya ya rasa idanuwansa. Alwala ya ɗauro ya gabatar da nafilfili tare da addu'ar Allah ya sa abin da zuciyarsa ke bujiro masa akan Aisha ba gaskiya ba ne. Ko da ya gama sallolinsa da addu'a, maganinsa ya sha wanda likita ya ɗora shi a kai. Sannan ya kwanta ba dan yana jin bacci ba. Tun da safe Aisha ta gama haɗa breakfast a dining table, da kanta ta yi wa Afra wanka dan Zuwaira tsabar son jiki ba za ta iya gyara ta ba. Har ita kanta ma sai abin ya ci tara kafin ta yi. Sai idan za ta je biki ko wani taro. A nan ne fa za ka ga kwalliya da ƙaryar saka sutura ta alfarma. Sosai Aisha ta shaƙu da Afra, ga wani irin ƙaunar yarinyar take yi. Kowane lokaci idan ba ta da lectures tana tare da Afra, har sai ta so shan madara sannan ta haɗa ta bata, don fafar Zuwaira ta ƙi bawa Afra mamanta, sai dai madara kawai ake bata. Wai ita ala dole ba za ta tsufa da wuri ba. Afra yarinya ce mai saurin shiga rai, ga ta da wayo sosai, ga kyau, babu inda ta baro mahaifinta, tamkar 'yar shekara 2. Hakan yasa take da saurin shiga ran mutane. Bayan Aisha ta kammala shirya Afra din ne, ita ma ta shirya cikin wani material brown color. Ɗinkin riga da skirt ya karɓi jikinta sosai. Ta ɗauko Afra ɗin zuwa dining. Suna tafiya tana yi wa Aisha surutu da yaren Hausarta wanda bai gama nuna ba. Ita kuma tana ta yi mata dariya. Har suka iso dining ɗin, Mujib ta iske tare da Zuwaira suna karyawa, sai dai babu wanda yake tankawa kowa. Tunda ta ƙaraso, Mujib ɗin ya kalle ta, haka kawai ya ji yana son sake dubanta. Ya sake kai dubansa a gare ta. Wannan karan ya gaza ƙaryata zuciyarsa da yaba kyawun da Aisha ta yi. Ganin irin kallon da yake yi mata ne ya sanya ta ji ta fara takura.
Cikin ƙarfin hali ta gaida shi, fuskarsa ba yabo ba fallasa ya amsa tare da kawar da kansa gefe. Gimbiya Zuwaira kam da ƙyar ta iya amsawa, sai wani shashan ƙamshi take yi. Afra kuwa tana ganin abbanta ta soma gwaranci tare da miƙa masa hannu. Dama san ba ta yarda da mahaifiyarta sosai, musamman idan tana tare da dadinta, don babu wata shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Murmushi Mujib ya yi mata, shi ma ya miƙo hannu. Cikin sanyin jiki Aisha ta miƙa masa ita. Wurin miƙa mata Afra ɗin ne ya haɗa da hannun Aishar ya riƙe, ya yi saurin janye hannunsa don wani irin shock da ya ji tun daga ƙwaƙwalwarsa har zuwa ƙafarsa sakamakon jin lallausan hannunta da ɗumin da ya haɗu da nasa. Ita kanta sai ta ji wani iri tare da saurin janye hannunta ita ma. Shi kan basarwa ya karɓi Afra ɗin kawai. Ta ƙasan ido ya tsinci kansa da kallon yanayin Aisha. Aisha kuwa gaza zama ta yi, don dama tana karyawa ne idan sun gama, ko kuma ta ɗauki nata ta nufi ɓangarenta. Ya lura da yadda kasancewarsa a wurin ya haifar mata da takura, duk ta wani diriri ce. Juyawa ta yi ta koma ciki, ya bi bayanta da kallo kamar ya tsaida ta, amma kuma ya gaza. Yau kuwa da misalin ƙarfe 2 Aisha ke da test. Tun ƙarfe 1:30 ta gama shirinta cikin wata doguwar riga baka mai golden stone, ta yi rolling ɗin gyalenta a kanta, ta yi kyau sosai. Kawai ta fito compound ba tare da bata lokaci ba ta nufi gate da sauri. Shu'aibu mai gadi ya ƙaraso inda take, cikin girmamawa suka gaisa. "Hajiya, ina zuwa haka ne?" Murmushi ta yi tare da duban agogon hannunta, ta kalle shi da mamakin tambayar da ya mata, ce, "Banda abinka Shu'aibu, ina nake fita idan ba makaranta ba? Buɗe min ƙofar na fita, kar na yi latti. Naga kana rufe ƙofar." Sunkuyar da kansa yayi yana so saƙiya ya ce, "Sai dai ki yi haƙuri kam, mai gida ya ce kar na sake bari ki fita ko da ƙofar gida ne, idan ba haka ba zan iya rasa aiki na. Kin san kuma hakan zai iya tabbatuwa don mai gida bai san wasa ba." Juya kalamansa Aisha ta shiga yi cikin matsanancin mamaki. Cikin ƙarfi ta soma faɗin, "Me kake nufi Shu'aibu? Kana nufin ba zan je makaranta ba kenan? Kaga, ka daina ɓata min lokaci da waɗannan kalaman naka, da Allah ka buɗe min na tafi." Langaɓe kai ya soma yi yana cewa, "Ki yi haƙuri, wallahi umarnin mai gidan ne haka, kuma ni ma bana so na rasa hanyar cin abinci na. Ya ce ko da ƙofar gida ne kar na bari ki fita, kuma kar na bari wani ya shigo gidan nan." Wasu irin hawaye ne suka zubo wa Aisha, babu yanda bata yi da Shu'aibu mai gadi ba akan ya buɗe mata, amma ya ƙi. Haka ta haƙura ta koma ciki, tsabar takaici tana ta kuka. Ta san dama zai yi wahala ya Mujib ya ƙyale ta a wancan ranar ba tare da ya hukunta ta ba. Sai dai bata ɗauka hukuncin zai taɓa karatun da take matuƙar so ba. Duk abin da ke faruwa, Mujib na saman benensa a harabarsa yana kallon Aisha da Shu'aibu da yadda take masa magiya akan ya buɗe mata ƙofa har ta haƙura ta shige gida. Murmushi yayi wanda bai gauraye fuskarsa ba, ya shafi sajensa. Wannan shine hukuncin da ya ɗaukar wa Aisha, baya jin kuma zai iya canjawa daga hakan. Aisha kuwa bata zame ko ina ba sai ɗakinta, a saman gado ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ba za ta iya ɗaukar rainin wayan Mujib ba, dole ne ta samo wa kanta mafita tunda tana da ‘yanci, ba baiwa bace a gurinsa. Bare yayi tunanin a ƙarƙashinsa take. A ɗaki ta wuni tana kuka cikin baƙin cikin da Mujib ya ƙunsa mata, wanda ke shirin taɓa zuciyarta. Shi ma Mujib ɗin babu inda ya je, yana gida, kasancewar yau free yake har dare yayi. Baki ɗaya zaman gidan Mujib ya fice wa Aisha a rai. Tana ji tana gani makaranta ta haramce ta, ya hana a barta ta fita ko da ƙofar gida ne. Yayi bala'in takurawa rayuwarta. Daga falo sai kicin sai kuma ɗakinta. Wani lokacin haka za ta shige ɗakinta ta ci kuka har ta gaji. A halin yanzu mafita take nema wa rayuwarta, ko ta wacce hanya ce. Ta riga da ta ɗaukar wa ranta komai zai faru sai dai ya faru, amma ta ƙare zaman gidansa. Tun ƙarfe 10 dare ta gama shirya kayanta tsaf, ta yi wankanta har aka kira sallar asuba idanunta biyu. Ta windo ta ga wucewar motar Mujib, alamun zai fita masallaci. Zirmikeken hijabinta ta saka har ƙasa, ta janyo akwatinta cikin sanda, ta dinga tafiya har ta wuce falo a hankali. Ta buɗe ƙofar ta fito harabar gidan, sanyin asuba yana kaɗa ta. Da sauri ta koma ta lafe a jikin bango tana mai da numfashi. A lokacin da ta ga Shu'aibu yana haska torchlight, hannunsa riƙe da buta, alamun zai zagaya ne. Yana nufar hanyar ban ɗaki da sauri Aisha ta buɗe gidan ta fice da sauri har tana ƙoƙarin faɗuwa. Kuka take yi sosai, tana sauri sauri gudu gudu har ta kusa fita daga layin. Sai da gari ya soma haske sannan ta tsaida mai adaidaita ya kai ta tasha. Ta kuwa yi sa'a ta samu lodin farko. Fasinja ɗaya ake jira motar Katsina ta cika. Tana shiga karen mota ya fara karɓar kuɗi. Jakarta ta buɗe ta biya kuɗin. Kasancewar tana da kuɗin da Sam'an ya taɓa bata, ta ajiye bata taɓa ba domin babu abin da za ta yi da su. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da motar ta tashi suka wa hanyar Katsina. Tunda motar ta fara tafiya, Aisha ta kudindine kanta a cikin cinyoyinta tana sauke ajiyar zuciya. Lokaci zuwa lokaci takan share hawayen da suka gaza tsayawa daga idanuwanta. Babu abin da take ji a cikin motar sai hayaniyar fasinjoji. Hakan ba ƙaramin takura Aisha yayi ba, don ita mace ce mara son hayaniya. Tuni kanta ya soma ciwo, kau da kanta ta yi, ta ci gaba da kallon manya-manyan dazukan da suke wucewa don har sun fita daga gari. Zuciyar ta fal da zillamin abin da za ta faɗa wa Ammi idan ta ganta. Sai dai ta zaɓi sanarwa Ammi da gaskiya, idan ba haka ba za su kuma yunƙurin maida ta gidan mugu kuma maƙiyinta Mujib. Gefen hijabinta Aisha ta saka ta sharce kwallar ta kuma zubo mata, ta limshe idanunta tare da cije leɓanta tana tunani kala-kala. Mujib kuwa tun bayan dawowarsa daga masallaci bacci ya koma, sai ƙarfe 9 ya farka kasancewar yau weekend. Wanka yayi ya shirya kansa cikin ƙananan kaya wanda suka dace da jikinsa. Yayi kyau sosai, sai kamshi yake zubawa. Kasancewarsa mutum ne mai bala'in son tsafta da kamshi. A babban falo ya fito domin ya karya. Lokacin Zuwaira ta fito daga ɓangaren Aisha. Kallon Mujib take yi kafin ta farta, "Ina Aisha ta tafi ne da safen nan?" Kallon ta Mujib yayi cikin mamaki ya ce, "Kin duba ko ina a gidan baki ganta ba ne?" Taɓe baki Zuwaira ta yi ta ce, "Har ban ɗaki da kicin duka na duba, har compound, amma ban ganta ba." Cikin tashin hankali Mujib ya wuce ɓangaren Aisha don ya tabbatar da abin da Zuwaira ke sanar masa. Wannan shine karo na farko da ya taɓa zuwa ɓangaren ta. Tun daga falo yake kiran sunanta har ya shigo ɗakinta. Wani irin sassanyen ƙamshin turarenta ne ya daki hancinsa. Hankalinsa ya masifar tashi don yanzu ya tabbatar bata gidan. Falo ya dawo inda Zuwaira take zaune tana kallo, ya rufe ta da masifa. Wai ta yaya aka yi ta bar Aisha ta fita? Gaba ɗaya ya hana ta ta yi magana, sai masifa yake mata. Ganin rashin mafita ne ya saka shi ficewa daga falon baki ɗaya. Ita ma da sauri ta tashi ta bi bayansa don ganin abin da yake shirin aiwatarwa. Shu'aibu ya dinga kwallawa kira har ya iso inda yake. Jiki na rawa Shu'aibu ya karaso ganin irin kiran da mai gidan nasa yake masa. "Ina Aisha ta tafi da safen nan?" Jikin Shu'aibu mai gadi ya hau rawa don ya san yau ba lafiya. Cikin rawar murya ya ce, "Yallaɓai, bata nan ne?" Kallon rainin hankali bi shi da shi ya soma cewa, "Tambaya ta ma kake yi? Me na faɗa maka game da Aisha?" Ya faɗa yana cakuma wuyan Shu'aibu da ya fara muzurai. "Wallahi matuƙar Aisha ta ɓata, kai ma sai ka ɓata. Ka faɗa min ina ta tafi." Cikin tashin hankali Shu'aibu ya soma inda inda da wata uwar shaƙa da ya ji a wurin Mujib. "Yallaɓai, wallahi ina nan tunda na yi sallar asubahi. A nan ma na yi ta, ban tashi daga inda nake ba. Sannan kuma gaskiya ban ga fitowar Aisha ko farfajiyar gidan nan ba. Hajiya, dan Allah ki bashi haƙuri ya cika ni kar na mutu." Shu'aibu ya faɗa tare da roƙon Zuwaira da ke bayan su. Ƙara ja da baya ta yi dan Mujib ya soma bata tsoro, dan ta san ƙyas yake jira zai haɗa da ita. Cika shi Mujib ya yi har sai da Shu'aibu ya wantsila ƙasa yana shafa sawun shakar da Mujib ya yi masa tare da mayar da numfashi. Rintse idanu Mujib ya yi tare da ya mutsa somar kansa. Kenan Aisha ta gudu? To ta yaya ta iya guduwa bayan ko kusa ba za ta iya haye tsaunin katangar gidan nan ba? Ko da kuwa ta saka tsani ne, ko Sam'an ne ya sace ta, to idan ba shi ba me yasa za ta gudu? Dole ne ma ya wuce Katsina saboda babu inda Aisha za ta je da ya wuce nan ko da ta gudu. Ya san ko da ya kira Ammi ɗaga mata hankali kawai zai yi, idan ta ji Aishar ba ta gidan ba za ta iya tsayawa ta fahimce shi ba. Da sauri ya koma ciki ya ɗauko key ya nufi wurin ajiye motoci, ya yi wa motar saki da sauri. Shu'aibu ya wangale masa gate yana fatan Allah ya tsare shi don tabbas ba a hayyacinsa yake driving ba. Shi kam Shu'aibu faɗi yake yarinya yar bakin ciki tana neman ta raba shi da aikinsa, gashi ta sanadiyyarta ya ji shakar da bai taɓa ji ba tun da ya zo duniya. Wallahi Allah ya isansa. Zama Shu'aibu yayi akan benci yana shafa wuyan nasa. Zuwaira kam takaici ne ya cika mata zuciya. Tsaki ta ja ta koma ciki ranta a ɓace, duk ya biya ɗaga hankalinsa akan wata. Gudu yake zubawa akan titi tamkar zai tashi sama, sai huci yake yi tare da dukan stiyarin motar yana cije leɓe. Tabbas har idan Aisha bata Katsina to Sam'an ne ya sace ta. To da wani ido zai dubi Ammi da Abba bayan yana da yaƙinin ba za su saurare shi ba? Da misalin ƙarfe 3:30 na rana Aisha ta iso gida. A ƙofar gida mai napep ɗin da ya ɗauko ta daga tasha ya ajiye ta. Ta biya shi kuɗinsa ta nufi gate ɗin tana knocking. Mai gadi ya zo ya buɗe mata da matsanancin mamakin ganin ta kamar an jefo ta. Raba shi ta yi ta wuce ciki yana mata sannu, da ƙyar ta iya amsawa ta kutsa cikin gidan. A falo ta samu Ammi na kallo. Da sauri Ammi ta tashi ta tare ta, ta saki remote control ɗin da ke hannunta jin sallamar Aisha. "Lafiya? Menene ya faru? Ina Mujib ɗin?" Baki ɗaya Ammi ta jefo mata tambayoyin don yadda ta ga Aisha wujiga wujiga kamar tsintacciya. Amsoshin Ammi sun yi wa Aisha nauyi. Durƙushewa ta yi a wurin tana hawaye. Hakan ne ya sake ɗaga hankalin Ammi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki mun bayani. Ko sun mutu ne?" Ta faɗa tare da ƙarasowa tana ɗago Aisha cikin tashin hankali. Cikin kuka ta girgiza kai. Kama ta Ammi ta yi ta shigar da ita ɗakin ta. Don ta lura dole Aisha na buƙatar nutsuwa kafin ta yi mata bayanin abin da ke faruwa. Ko da suka shiga ta taimaka mata ta yi wanka, ta ci abinci tare da gabatar da sallolin da aka biyo ta. Kwanciya Aisha ta kuma yi, tana jin wannan shine yancin da ta zaɓar wa kanta fiye da zaman gidan Mujib. Ammi ce ta katse mata tunani tare da turo ƙofar ta ƙaraso inda Aisha take. Cikin sanyin jiki Ammi ta soma cewa, "Tunda kin gagara faɗa min abin da ke faruwa, abban ku na jiran ki a falo." Ammi ta faɗa tare da ficewa. Gaban Aisha ne yanke ya faɗi. Yanda Ammi ta faɗi maganar kaɗai ya isa ya nuna ɓacin ran Ammi. Jiki ya saɓale ta biyo bayan kafet. A kafet ta zauna tare da maƙurewa guri guda. Cikin nutsuwa Abba ya kira sunanta. "Aisha, me ke faruwa ne? Kin ƙi magana. Daga yanayin ki kaɗai ya nuna akwai wani abu da ke faruwa ko ma ya faru." Kafin ta bashi amsa, tamkar Daga sama suka ga an jeho Mujib, baki ɗayansu tashi suka yi tsaye, har da Aisha da ta lafe a bayan Ammi cikin mugun tsoro da fargaba. Kallon tuhuma suka bi Mujib da shi, tambayoyi ne cike da bakunansu. Abba ne ya yi ƙoƙarin farta, "Ƙaraso mana Mujib." Cikin sanyin jiki ya ƙaraso ya zauna kafin suka zauna soma. Shi ma a ƙasan kafet ya zauna yana gaishe da su Ammi. "Duk ba wannan ba, ke Aisha, ki yi min bayanin abin da ke faruwa muka ganki haka kwatsam." Ɗago kanta ta yi tana kallon Mujib, shi ma ɗin kallon ta yake yi, baki ɗaya zufa ta gama jiƙa shi. Kau da kanta ta yi tana hawaye tana faɗa wasu Abba komai. Kallonsa Abba ya yi cikin mamakin abin da Mujib ɗin ya aikata tare da faɗin, "Mujib, amanar da muka baka kenan? Marainiyar Allah duk ka takura wa rayuwarta, me ta tsare maka ne wai har haka Mujib?" "To ai ta yi min daidai da ta baro gidan naka. Dama tun da ta koma can na gaza samun nutsuwa dan na san halinka, kuma alhamdulillah da Allah ya kawo min ita gida lafiya. Sannan ina mai sake tabbatar maka da ba za ta sake zama a gidanka ba." Da sauri Mujib ya ɗago da kansa yana kallon Abba da yake faɗa. Ya ce, "Amma Abba, karatun ta fa? Kuma ya kamata a ji dalilin da yasa na yi mata haka." "Dalilin ka na banza, har wani dalili kake da shi? Ka san da karatun nata kake neman datse mata shi? Magana dai ta ƙare, Aisha ba za ta koma gidanka ba wallahi." Ammi ta katse Mujib cikin faɗin hakan. Idanunsa ne suka kaɗa suka yi jajir, ya furzar da iskar bakinsa mai zafi, ya dubi Ammi da Abba ya ce, "Wallahi ban taɓa aikata wani abu ba da zai zamo cutuwa a gare ta, face zama kariya a gare ta, tunda a gidana take, hakkin kulawarta a kaina yake." "Mujib," Abba ya kira sunansa yana gyara zama. Da sauri Mujib ya amsa da cewa, "Na'am Abba." "Ko ma menene, Aisha ba za ta koma gidanka ba, dan ita ma ba ta so, na riga da na yanke hukunci kawai." Da sauri Mujib ya kalli Aisha, suna haɗa ido, ya jefa mata kallon da ta ba Ammi haƙuri. Kau da kanta ta yi a ranta ta ce, "In je ka sake kashe ni ko? Daman ka san abokinka Sam'an yana son ƙanwarka Aisha?" Abba ya jefa wa Mujib tambayar. Tamkar saukar aradu haka ya ji tambayar, cikin ƙarfin hali ya ce, "Eh Abba." Gyara zama ya ce, "Masha Allah, ya samu mahaifiyarku da maganar, ya kuma shaida cewa zai turo da magabata ba da jimawa ba." Duk sanyin iskar esin da take ratsa falon, hakan bai hana Mujib sharce gumin da ya fara keto masa ba. Baki ɗaya tunaninsa ya tsaya, zuciyarsa yake ji tamkar zai yi bindiga. Wato ɗan iskan Sam'an ɗin nan sai da ya samu Abba da maganar nan, lallai zai kana kuransa wallahi. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.